Gangancin da zaka yi a rayuwa, a ce baka samun kuɗi in dala, a ce kawai kai iya albashinka da ake biyan ka a naira kawai iya kace kake samu, ba zai ishe ka ba. Ka yi ganganci. Duk yanda zaka yi, kana da waya, ga TikTok, ga abubuwa nan da yawa. So ga hanya na kawo, hanya da zaka samu kuɗi da waya ka. Ka sai wayar ₦800,000 ko ₦500,000, amma ko ba ta taɓa kawo ma ko sisi ba, to kana ruwa tsallin tsallin. Ga dama da zaka zo ka samu kuɗi da wayarka duk yadda zaka yi, saboda baran ga muku, muna 2026, zamu tafi 2027. Ka san me zai faru a 2027? Duk yadda zaka yi ka ringa samun kuɗi a dala, a ce duk wata kana cire kuɗi. So ga dama na kawo da zaka samu jarin ₦800,000 har zuwa ₦3 miliyan. Wallahi hajiya, zaki samu. Ni ma ina yi. Kai dai ka sani, ko in ce kai dai kin san cewa abin da ba a samu kawai ba zan zauna in zo bata lokaci na ko in zo in kawo ba. Nawa na kawo aka samu? So dama ce a gare ki, dama ce a gare ka, baka buƙatar ka sa ko sile 5. Kana zuwa TikTok ka bata lokaci awanni ba tare da za a biya ka ko sisi ba. Wannan kuma liking so ɗaya zaka je kai, kamar yadda za ga hoton mutum a Facebook, ka danna mai liking ka wuce, shikenan. To shi ma fa wannan shine aikin ka ba, ba wani abu zaka yi ba, ba kuɗi zaka sa balantana ka ce baka da ko sisi kai ba zaka ba. A'a, in dai kana da waya kuma kana sa data, kuma data za ɗauka ba irin data da ake zuke ma a Facebook, a TikTok ko Facebook. A'a, liking ne kawai, kamar da za ga hoton mutum kai liking fa, shikenan, shikenan, ka gama, sai kuma gobe kamar yanzu. So a wannan bidiyon zan nuna maka yadda zaka je ka yi wannan abu. Kuma shi wannan project din ya zo daga ƙasar ina? South Korea. Yan South Korea su suke da wannan project din. Ana tara coins. Wannan coins din in ka tara shi, za a baka dama zaka canja wannan coins din zuwa dala. Daga dala kuma zan nuna maka yadda zaka canja kuɗin ka zuwa naira ko kuɗin Niger ko sefa ko ma kuɗin ina ne. Kakkasa ba a buƙatar ka sa kuɗi. Sannan ina jawo hankalin mutane, akwai abubuwa da suke yawo a gari yanzu, ana cutar mutane, a ce mutum ya zo ya sa ₦100,000 duk wata, duk sati za a baka ₦10,000. Sai ka sa 100,000 a gudu da kuɗin, ko a ce ki je ki sai da kayan ɗaki ko ka sai da filin ka. Wallahi duk wanda ya wannan abin kana ruwa, domin zaka wayi gari sun gudu da kuɗin ka. Kar ki shiga irin wannan abu. Kan wani ya zo ya zuga ki ko wata ta zuga ki, ana samun kuɗi, ki zo ki sai da kayan ɗakin ki. A'a, ga irin abin da zaka zo kai nan, baka sa ko sisi ba kuma ka fitar da sisai. Baka sa ko sisi ba sannan ka fita da sisai. So idan kunne ya ji, gangar jiki ya tsira. A wannan bidiyon, kafin in nuna muku yadda ake yi, danna sharing, danna min sharing. Bayan ka danna sharing, sannan ka mene? Sannan kuma ka ɗauka ka je ka sa a status domin wani ya gani shi ma ya amfana. So zan nuna muku yadda ake buɗe wannan abu, ba wani wahala, kowa da kowa zai amfana, kuma a hankula zan kowa zai gane. Mu je zuwa. Farko ka tafi cikin Play Store, ka je ka rubuta wannan sunan kamar yadda ka gan shi a rubuce a cikin Play Store.
Bayan ka rubuta zai fito. Idan ya fito, ka yi downloading. Bayan ka yi downloading, ka yi installing din shi, so zai nuna maka cewa wani rubutu rubuce rubuce a ƙasa, an sa OK, kawai ka danna OK din. In ka danna OK, so zai ƙara nuna maka cewa allowed, sai ka ce yes, allowed. Zai ƙara nuna maka allowed, sai ka ƙara danna allowed. Ka gane? So daga wannan wajen zai nuna maka Google, sai ce ka zaɓi email ɗin da kake so kamar da kuke gani, sai ka danna continue, sai ka zaɓi email ɗin da zaka amfani da shi, sai ka danna. Bayan ka danna, zai ce ka rubuta sunan da kake so ka yi amfani da shi, sunan da za ka kira ka da shi. So sunan ka zaka sana asali, sunan da ke cikin ID card ɗinka, saboda akwai KYC a tabbatar da kai mutum ne, ba wanda ya sai ya shiga account ɗinka ya samu sata ma da kuɗi. Dole sai ka sa, saboda kai ma ka zo cirewa dole zuwa nan sunan naka, in ba wannan sunan ba, ba za ka shiga kuɗin ka ba. So sunan ka da ke cikin ID card, da shi zaka yi amfani. So zaka rubuta sunan ka. Bayan ka sa sunanka, za su ce kuma ka sa user ID. User ID ma'ana sunan banza, nickname. Kamar ni a misali, suna na Haruna, amma ina amfani da Chizo 12 a Berry kenan. So sai ka sa kai mana ka. In sunanka Musa ne, zaka iya sa Takonaje 1 ko Takonaje 7. Idan sunanki Rabi ne, to kin ga zaki iya rubuta nickname ɗinki, shine zai kasance ila Rabaitu 2 ko Rabaitu 3 ko Rabaitu 5. A misali nake baku, nickname kenan, suna da number. In ka sa ga to wani ya riga ka sa wannan sunan. Kun gane? So wannan kenan.
Nan wannan kuma za a tambaye ka waye gayyace ka, sai ka sa sunana Chizo 12 yanda ka gan shi a rubuce. In kuma ne da gayyace ka, ka sa nashi.
So abu na gaba shine nan, kaga wannan abin na saman kai na, ka danna all agree, sai ka zo ƙasa ga na ƙarshen, sai ka danna agree. So bayan ka danna agree, shikenan. So daga nan kuma ka gama, ka gane? Sai mining. Nan wajen mining ne, in ga dan yatsa na nuna, ka danna mining. Wannan box din guda uku nan, ka daddana su, za su dan sama talla, sai ka dan kalli talla. Ka gane? Yanzu wannan mai account din ga balance ɗin shi nan guda 61, 61.2. So nan zaka dan ganin balance ɗinka. Kun gane? So kowa ya ƙoƙari ka dage. Baka buƙata ka sa ko sisi, ba sai kin je kin sai da kayan ɗakin ki ba, ba sai ka je ka sai da filin ka ko gonarka ko motar ka ba. A'a, kyauta ne. Tara, in kin tara, to zan na miki ne zaki cire dalaki, dalaki kuma ki canza ta dawo zuwa naira. Baka buƙata ka sa kuɗi, baka buƙata ki sai da kayan aiki, kayan ɗakin ki ko gadon ki ko wani kujera. A'a, kyauta ne, kyauta ne. Kun gane? Kyauta ne. Ga inda ake yin mining nan. Wannan efficient, za ku ga hannu ya fito yana nuna ma yana haka, to sai ka taba hannun. Idan ka taba, zai nuna maka berry, sai ka taba sai ka taba wannan berry, ƙwallon berryn kana tabawa. So a gefe gashi na ƙasa zai nuna maka wa lucky box, ga sanan wannan akwatin guda uku. To na ƙasan shi sai ka taba shi.
Za ga an sa maka ad, talla na 'yan sakanni. Shi kenan, bayan ya gama sai ka danna cancel a can sama, sai ka dawo. So sai na tsakiyar na shi kuma yayyafi ne wanda zai ba shuka ka ruwa. Sannan sai na can sama shi kuma dama awa 12 ake da na mining. So in ka danna shi za a 2 hours, sannan kuma a ƙara maka yawan coins ɗin da zaka samu. So wannan shine. Mu je zuwa, Allah ya ba mu sa'a. Sai a wannan ruwan ɗin nan can ƙasa, in ka taba shi, kamar kina kitchen ko kana tafiya a ƙasa ko kana wani abu, so takun da kake yi suna irga maka, suna irga maka, suna irga ma shi. Zaka an ce open popping lucky. To kana buɗe wajen zaka san baka talla, zaka san baka coins da zaka dan kalla talla kaɗan, sai su baka coins. Shi wannan coins ɗin sunan shi C coin credit. So za su baka dama, za a yi application wanda a cikin wannan app da muke mining akwai abu da za su kawo wanda za a ringa siyan kaya kamar yadda ake siyan kaya a Temu. To shi ma haka ne. Allah ya ba mu sa'a, mu je zuwa.